Zuciyar kuma idan ta lalace, ɗan uwa musulmi, za ga mutum ko da yana da'awar addini, to yana kare abincinsa fiye da addininsa mal. Za ka gan shi kamar dabba, baya da manufa a rayuwarsa, baya da manufa a rayuwarsa, ɗan uwa musulmi. Musulmin da Allah yake kishin su, ɗan uwa musulmi, shine musulmin da yake kishin addininsa, ya kasance addininsa shine gaba da komi, yana kaddamar da addininsa akan komi. Allah ce in tansurullaha yansurkum, wannan shine nasrullah. Mu kaunaci addinin Allah, mu rinka bayar da rayukanmu da dukiyarmu akan addininmu, dan addini shine gaba da mi, gaba da komai, yan uwa musulmi. Haka ya kamata mu kasance, ɗan uwa musulmi. Musulmi masu ɗauke da irin wannan siffar su ne musulmin da Allah zai taimaka musu, za su samu nasarar Allah. Allah yana tare da su. Duk wanda ya yaƙe su, ya san da cewa ya yaƙi Allah, ya shirya makaminsa don da Allah za su karaba da musulmi za su karaba, masu ɗauke da irin wannan siffar. Musulmi kuma a matsayinmu na musulmi, mu rinka hangar lamura, ɗan uwa musulmi, na yau da gobe da hanga ta musulunci, ɗan uwa musulmi, ba mahanga wanda arnan mulkin mallaka suka zo muna da ita, ɗan uwa musulmi. Musulmi nagari, ɗan uwa musulmi, abinda zai ba mu, ɗan uwa musulmi, ci gaba a cikin lamuranmu na yau da gobe shine riko da Allah subhanahu wataala. Ɗan uwa musulmi, tattalin arziki da yawan makamai ba shi bane cin nasara, ba shi bane cin nasara. Bin Allah yanda Allah yake so, ba yanda kuke so ba, wannan shine cin nasara, ƴan uwa musulmi. Wannan shine cin nasara, bin Allah subhanahu wataala yanda Allah yake so, ba yanda musulmi kuke so ba. Wannan shine cin nasara. Amma musulmi idan muka dogara akan dukiyarmu ko yawan dukiyar, yawan makami, sai Allah ya ɓadda dubarunmu, ya jarrabe mu da wani ɗan ƙwaro ɗan ƙarami, shi zai addabe mu, ɗan uwa musulmi, har mu rasa ina za mu saka mu. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah abun tsoro ne kuma ya ce ku tsorace ni. Allah yana da wannan siffar, ɗan uwa musulmi, in dai baka bi lamarin sa ba. Musulmin da, ɗan uwa musulmi, ba ruwansu da dokokin Allah cikin tsare-tsarensa na ƙasa, to wallahi, ɗan uwa musulmi, Allah zai ɓadda tunaninsu, Allah zai ɓadda dubarunsu, ‘yan uwa musulmi. Allah shine mai bayar da mulki. Allah zai baka mulki ba don komai ba, jarraba shi daga Allah, don ya ga takonka. In ya ga takonka mai kyau ne, alheri ne, kana son lamarin Allah, Allah zai ƙara mai baka ƙarfin gwiwa, ya baka dubaru nagari wanda zaka iya tafiyar da ƙasa. Allah ya ce qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Allah ya ce idan muka tashi bayar da mulki a ruwan sanyi za mu miƙa shi, amma wallahi idan muka tashi ƙwatar mulki, Allah ya ce tanzi'ul mulka mimman tasha. Naz'a ne za mu yi shi, Allah ya ce da ƙarfi da yaji kana ji, Allah ya ce za mu fuzge mulkin daga kai. Don haka mutane mu yi hattara, mu mai da lamuran mu zuwa ga Allah. A kullum ya kasance gurin mu shine wanda za mu kwanda shi, mu tashi da shi, damuwar mu ya za mu yi mu kyautata alaƙar mu game da Allah. Wannan shine kwanciyar hankalin mu da kuma zaman mu lafiya a ƙasar mu ta Nijar. Amma in muka bar wannan tunanin, malam, za mu koma ne kamar ƴan uwanmu na kusa, ƴan Najeriya, wanda a dalilin lokacin da Buhari ya riƙi mulki, wasu don tsabar murna ca suke ce shi zai shafe musu hawaye, har mutuwa suka yi, har mutuwa suka yi. Kuma suka ga saɓanin haka, suna Allah Allah Buharin ya tafi, da Buharin ya tafi wanda ya fi Buharin ya zo, suna Allah Allah ka fi son shi da mu, Allah ka karɓi ransa. Rashin komawa ga Allah shi zai jefar da mutane a cikin irin wannan.